بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبي الهدى والرحمة محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 1 ga watan 7, shekara ta 1439 hijiriya, wanda ya dace da 18 ga watan 3, shekara ta 2018 miladiya. Muna darasi na 10 a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikh Ad-Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab, rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a. Darasi na 10 daidai a wannan masallaci na Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa a birnin Kano, Najeriya. Muna ba 'yan uwa haƙuri idan ba a fara da wuri ba. Muna kan hanya daga Maiduguri, yanzu yanzu muka dawo. So shi yasa ba mun samu ɗan gosulo kaɗan, ai mana afuwa do Allah. Za mu tashi a shafi na, ga waɗanda suke littafi irin nawa, na 18. Muna bayani ko muna fasali ne da yake magana kan hadihu fil qira'ati fi baqi salawati. Malam yake cewa, afwan, na 20 kai ko? Fa hadihul ghalibu, faslun kai, fa idza faraga min al qira'ati ko? Tayyib. Mun nuna yadda yake yin kabbara a aikace, inda yake ajiye hannunsa in zai yi kabbara da yanda yake ruku'i ko? Wa taratan yaj'alu ruku'a was-sujuda bi qadri al-qiyam. Annabi alayhi salatu wassalam wani lokacin yana sanya ruku'i da sujjadarsa, daɗe wanda yake a ruku'insa da daɗe wanda yake a sujjadarsa, kamar daidai daɗe wanda yake yi a tsaye in yana karatun sura. Amma walakin kana yaf'aluhu ahyanan fi salati al-layli wahdahu. Yana aikata haka wani lokacin a sallar dare kaɗai, a sallar dare kaɗai. Fa hadihu sallallahu alaihi wasallam al-ghalibu ta'dilu salati wa tanasubuha. Shiriyar Annabi alaihi salatu wassalam dangane da sallolinsa, wato yana daidaita sallarsa da kuma lura da munasaba. Wani lokacin zaka ga in yana kan tafiya baya tsawaitawa, in babu lafiya ma ba a tsawaitawa, idan an samu wata larura a cikin masu sallah, mamu kenan, shi ma dai ba za a tsawaita ba. Wani lokacin kuma kaga ya tsawaita sosai. So wannan shine shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa kana yaqulu sallallahu alaihi wasallam aidan fi ruku'ihi: subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Wa taratan yaqulu: allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu, khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa azami wa asabi. Wa hadha innama hufiza anhu fi qiyamil layl. Thumma yarfa'u ra'sahu qailan: sami'a Allahu liman hamidahu, wa yarfa'u yadayhi. Wa kana da'iman yuqimu sulbahu idha rafa'a min ar-ruku'i wa bayna as-sajdatayn, wa yaqulu: la tujzi'u salatun la yuqimu ar-rajulu fiha sulbahu fi ar-ruku'i was-sujudi. Wa kana idha istawa qala: rabbana wa lakal hamdu, wa rubbama qala: allahumma rabbana lakal hamdu. Wa amma al-jam'u bayna allahumma wal waw falam yasih. Wa kana min hadiyi sallallahu alaihi wasallam italatu hadha ar-rukni biqadri ar-ruku'i, fasaha anhu annahu kana yaqulu fihi: allahumma rabbana lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma baynahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du, ahla ath-thana'i wal majd, ahaqqu ma qala al-'abdu, wa kulluna laka 'abdun, la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Wa sahha anhu annahu kana yaqulu fihi: allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i was salji wal baradi, wa naqqini min adh-dhunubi wal khataayaya kama yunaqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danasi, wa ba'id bayni wa bayna khataayaya kama ba'adta bayna al-mashriqi wal maghribi. Wa sahha anhu annahu karrara fihi qawlahu Lirabbi alhamdu, lirabbi alhamdu, hatta kana biqadri ruku'ihi. Wa dhakara Muslim an Anas radiyallahu anhu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qala sami'a Allahu liman hamidahu qama hatta naqula qad awhama. فهذا هديه المعلوم. وتقصير هذين الركنين مما تصرف فيه أمراء بني أمية حتى ظن أنه من السنة. Malam Allah ya masa rahama yake cewa ya tabbata a riwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sujjadarsa da ruku'insa yana cewa kaza. Ko nan ya ce a cikin ruku'i kenan, yanzu nan zai fara kawo mana azkar da aka ruwaito manzon Allah yana faɗa idan yayi ruku'i. Mun yi bayanin yadda annabi ke ruku'insa, yana miƙar da gadon bayansa, kansa ya kalli ƙasa inda zai sujjada, baya ɗaga kan ya kalli gaba, baya kuma sunkuyar da kan ya leƙa bayan shi, yana kallon ƙasa ne inda zai sujjada, kuma baya matse hannayensa, yana buɗa su ne. To idan yayi wannan ruku'in yana cewa subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Kalmar subuh kun san tasbih, abin da ake nufi da tasbih da taqdis, shi kuma quddus daga qaddasa yuqaddisu ne, tsarkakewa ne. Shi ma tasbihin tsarkakewa ne, ma'ana tsarki ya tabbata gare ka a cikin sifofinka da sunannakinka. Subuhun quddus, abun wankewa daga dukkan wani aibu, abun karkadewa daga dukkan wata tawaya. Annabi alaihi salatu wassalam yake gaya wa Allah wannan a cikin ruku'insa. Kamar ka ce subhanallah. Rabbul mala'ikati war ruh, ya ubangijin mala'iku duka, war ruh, ya ubangijin mala'ika Jibril. Ar-ruh din ana nufin mala'ika Jibril ne. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu, kaga mala'iku suna saukowa da ar-ruh. To me ar-ruh? Mala'ika Jibril. Qul nazzalahu ruhul quds min rabbika, gaya musu ruhul qudus Ubangijinka ya ɗora wa mala'ika Jibrilu, shine ruhul qudus, shi ya saukar da Qur'ani. To kaga an ambace shi da me? Da ar-ruh. To shine rabbul mala'ika, shine kuma rabbul ruh. Kaman ka ce annabi ubangijin annabawa kuma ubangijin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan tsarkake Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala da girmama Ubangiji. Dama ya faɗa a cikin hadisi, idan kun yi ruku'i to ku girmama Allah, idan kuka yi ruku'i ku girmama Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan kun yi sujjada ku nace da yin addu'a da roƙon Allah. Sujjada wajen addu'a ne, ka ta yi kai ta maimaitawa. Ruku'i kuma girmama Allah. To annabi yana wannan. Kun ga wannan addu'a za mu yi a haddace ta ba wahala. A ruku'i subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Amma ya zo a riwaya a sujjada ma yana faɗa subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Ɗaya kenan. Na biyu, wa taratan yaqulu, wani lokacin yakan ce Allahumma laka raka'atu, ya Ubangiji gare ka na yi ruku'i. Ma'ana wannan sunkuyon da kake bawan Allah ba kowa kake ba, Allah kake ba. Shi yasa aka hana a nade wa kowa in ba Allah ba, kowa ya shi, komin girman shi, ko matsayin, komin matsayinsa, ba a nade masa waɗannan gabobi. Allah ne kaɗai ake nade masa waɗannan gabobi. To amma wasu suna nan ba a gaishe su a tsaye, in ka zo ma sai ka kwanta a gabansu, ko ba ka ba ne ba? Wannan gargajiya ne, wannan jahiliya ne, ba musulunci ba ne. Kuma ya kamata waɗanda ake wa irin waɗannan abubuwan su zama wayayyu. Inda kuna da awar mutane suna cikin ƙauyanci ba su waye ba, to kuma ya kamata ku waye a addini, ku daina bari ana muku gargajiya. Duk wanda ya naɗe wa wani ba Allah ba fa akwai matsala. Allah ne ake zuwa a yi masa haka, a kama hannu a ƙirji, a sunkuya, a yi ruku'i, a ɗago daga ruku'i, a yi sujjada, a kafa gurin da yake mai muhimmanci ga ɗan adam, a kafa shi a ƙasa, sannan a zauna.
A yi a kira shi, a daɗa komawa, a goga goshi a ƙasa, a daɗa dawowa ana kiran Allah. Kuma a yi zama na ladabi, zaman tahiya, ana kaɗa ɗan yatsa ana kiran Allah. Duk wani motsi da aka yi, Allah ake kira a cikin sallah. So ba a kamanta aikin da ake yi wa Allah ga wani ɗan adam, ba a yi. Laka raka'atu, gare ka ne ruku'i. Wa bika amantu, ya Allah gare ka ne imani. Wa laka aslamtu, gare ka na miƙa wuya. Khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa azami wa asabi. Duka waɗannan abubuwa nawa sun ƙasƙanta ko sun ƙanƙanta gare ka, sun miƙa wuya gare ka, suna khushu'i a gare ka, suna jin tsoronka, suna neman taimakonka. Sam'i jina, basari da ganina, mukhi ƙwaƙwalwata, azami ƙashina, wa asabi da gaɓata. Duka waɗannan da ji da gani da tunanin mutum, ƙwaƙwalwar shi da ƙasusuwan mutum da gaban mutum gaba ɗaya, mafasil duka suna kushu'i ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wai lokacin da kai wannan ruku'in kana gaya wa Allah, ya Allah, ba wanda nake sauraro yanzu in ba kai ba, ba wanda nake kallo in ba kai ba, ina kallon ka a zuciyata tabaraka wa ta'ala. Kwakwalwata gaba ɗaya na miƙa ta gare ka a wannan yanayi na sallah. Gabbaina da nake naɗewa, in ɗaga in kwantar, in ɗaga in kwantar, gare ka nake. Shine ma'ana wannan addu'ar. To wannan addu'ar an ruwaito ta kuma duk yana yin ta a ƙiyamun laili. Jama'a, kun ga sunnan nan da ake faɗa fa, an ce sunna, duk abin da aka ce ma annabi yana yin sa a kaza, to ka haddace shi ka je kai. Don Allah mu daina yin sallah ta gargajiya. Ahlus sunna yazo yana yin sallah, yana yin wasu addu'o'in da babu su a riwaya. Wannan minti nawa za ka yi duka ja musu layi kafin ka yi bacci, duk in baka haddace su baka haddace su. Garanti daga ofishin Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan shine idan mutum ya zo yi sallah din, zai ji yayi sallah bi ma'anar kalima, cewa din lalle yayi sallah da gaske. Thumma yarfa'u ra'sahu qa'ilan, sai kuma annabi ya dago kansa, yana dagowa yana cewa sami Allahu liman hamida. Ma'ana yayi rukuyi haka ko? To idan zai dago a tare yake faɗa sami Allahu liman hamida, ma'ana a tare. Bayan mutum yayi rukuyi sai ya gama ɗagawa ya miƙe sannan ya ce sami Allahu liman hamidahu. Shi yasa nan kaga ya ce maka rafa'a ra'sahu qa'ilan, yani qa'ilan halata kaunihi yarfa'u ra'sahu, yana faɗa a lokacin da yake yana ɗago kanshi. Riwaya ce ta Bukhari kitabul adhani da Muslim kitabus salati, riwayar Imam Abi Huraira. Wa yarfa'u yadayhi, kuma in yazo sami Allahu liman hamidahu din yana daga hannayensa, ba wai kawai daga ake yake shiru ba. Misali ya sunkuya ya rukuyi haka, misali ba wai rukuyi ne ba, kar a ce bai daidai ba fa, saboda teburin nan bai zai bari na sunkuya daidai ba, ko ba ka ba? Ya sunkuya haka, to zai dago sai ce sami Allahu liman hamida. Kun ga nuna a haka na yi rukuyi, sami Allahu liman hamida, ma'ana sami Allahu liman hamidahun da yake yi, to kuma yana daga hannunsa. Kenan idan mutum zai daga, idan zai dago daga ruku'i zai me? Zai daga hannunsa. To kaga masu yin sallah Allahu akbar mutum ya saki hannunsa, Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, kaga wannan ba daidai bane, ba daidai bane, kuskure ne. An fahimta? Tayyib. Wa yarfa'u yadayhi ko wa kana da'iman yuqimu sulbahu, da'iman yuqimu sulbahu. Annabi alayhi salatu wassalam da'iman a bisa dawwama yana miƙar da bayansa. Shine dan uwa wannan satin yayi mana a aikace, miƙar da bayansa a ruku'i ko? Tayyib. Sannan idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, idan ya dago daga kansa ma daga ruku'i yana mai miƙar da bayansa. Kenan kaga mutum ba zai dago daga ruku'i ne bai gama miƙewa ba, miƙewa za ka yi cat kamar yadda kake a tsaye.
Kamar yadda kake a tsaye a karatun wato Fatiha da karatun sura. Miƙe bayan nan a ruku'i in kai, ana so bayan ka ya miƙe kamar yadda kake a tsaye. Kawai nan ƙugunka ne ya sunkuya, ka miƙar da shi, ka buɗe kafaɗarka ta yadda ko da za a ajiye ƙwarya ko kankana ba za ta gangara ta faɗi ba, saboda ba ka yi doro ba. Ba a yin doro in an yi ruku'i. Sannan in ya ɗago daga kanshi daga ruku'in ma miƙewa yake cat. Kaga magana Allahu akbar, sami Allahu liman hamidda, rabbana wa lakal hamdu, Allahu akbar, bai gama kaji wai hamidda. Kaga wannan ba shine yake a rubuce a littafi ba. Ko ladan ko liman akwai masu fada, ko kuma individual mutum yana sallah. Masu yin ruku'i, Allahu akbar, sami Allahu liman hamidda, Allahu akbar, kaga bai miƙe bayansa ba. To an saba wa annabi nan. To kaji miƙe baya guri nawa kenan? Biyu ko? Wa bainas sajdataini, haka a tsakanin sujjada guda biyu shi ma yana miƙe bayansa. To zaman da ake yi zaman tahiya kenan, zaman da ake zaman subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar kenan. Akan kallahu zo na ga tunda kai dan uwa ne guntu, masha Allah, mai albarka, eh, gajeren alheri, dan haukan nan kujerar. Eh, ba damuwa zai, a'a ba miƙewa zai ba, ai zama kawai zai yi. Zaka juya bayan ka ne don su ga kai. Karka damu, kai tawakkali ga Allah. Zamu akwai ga babba na ya danke kujerar. To a nan gurin yan uwana, dan dankwafan mana da bayan ka kaɗan, yawwa, tsayawa za ka yi haka, yawwa. Yanzu kaga wannan gashi yayi zaman tahiya ko zaman me ake cewa zaman sujjada ko, amma yanzu bayan sa a miƙe yake? Ba a miƙe yake ba. To da yawa wallahi ana yin kuskure a sallar nan. To ya zai yi ya miƙe bayan? Ka miƙe bayan, miƙe shi sosai ƙaf, ka miƙe fa, sai ka ji a miƙe kake, ba kwantawa za ka yi can ba, ka yi straight amma ka miƙe. Yawwa. To idan annabi ya yi zaman tahiya ko zaman tsakanin sujada da sujada, bayansa a miƙe yake. Kaga maganar mutum ya sunkuyar da kansa ko ya yi doro kuskure ne. Kuma kar ku manta annabi yana cewa sallu kama ra'aitumuni usalli, ku yi sallah kamar, ka duba, kamar yanda kuka ga ina yin sallah. To in dai sallar manzon Allah ce da ake so in an yi ta a samu lada, to idan an ɗago daga sujjada a miƙe baya ƙaf ya miƙu, sai dai wanda yake da ciwon baya ko yake da doro. Amma fattaqullaha mastata'tum, ayi ƙoƙari a me a kamanta. An fahimci wannan gaba ɗin ko? Eh, to shikenan, sauka Allah akram kaza, jazakallahu khairan. Wa kana ya ce idza rafa min ar-ruku'i wa bayna as-sajdatayn wa yaqulu la tujzi'u salatun la yuqimu ar-rajulu fiha sulbahu fi ar-ruku'i was-sujud. Kaji hadisi sahihi, riwayar Imam Abu Dawud, Allah ya masa rahama, riwayar Abdullahi dan Mas'ud, Abi Mas'ud kai. Annabi ya ce duk sallar da aka yi ta ba a miƙe baya ba a ruku'inta ba ta yi ba. Duk sallar da aka yi ta ba a miƙe baya ba bayan an ɗago daga sujjada ba ta yi ba. Akwai aiki fa. Na shekara 40, na shekara 30, na shekara kaza ina sallah fa ba shi ke nuna ka iya sallah ba, akar makalla. Sai ka je makaranta. Shi ne ribar zuwa makaranta. Kullum sai ka ji an faɗi wata kalma mai tsada wanda wataƙila baka taɓa faɗaka kanta ba. Kaga abin da muka sani mu yawanci abin da ake faɗa, duk wanda ruku'insa bai kyau ba, sujada bai kyau ba, Allah ba zai karɓi sallarsa ba ko? To gashi la tujzi'u, bata wadatar ba, bata isar ba. Sallar da aka yi ta aka dankwafe ba a miƙe mai ba, ba a miƙe baya ba. Wa kana da'iman yuqimu sulbahu ko idza rafa'a min ar-ruku'i wa bayna as-sajdatayn wa yaqulu la tujzi'u salatun La yuqimu ar-rajulu fiha sulbahu fi ar-ruku'i was-sujud. Wa kana idha istawa qala rabbana wa lakal hamdu. Idan ya miƙe, to kun ga nan idan ya miƙe, sami Allahu liman hamidahu ana faɗanta ne lokacin da ake ɗagowa daga ruku'i, sai a ce me? Sami Allahu liman hamidahu. Rabbana wa lakal hamdu ana faɗinta ne in an gama miƙewa. Sai ka miƙe cat sai ka ce rabbana wa lakal hamdu. Wani lokacin me ma'anar rabbana wa lakal hamdu? Rabbana Ubangijinmu, wa lakal hamdu godiya da yabo sun cancanta naka ne, kai ka cancance su a yabe ka a gode maka. Wa rubbama qala, wani lokacin yakan ce Allahumma rabbana lakal hamdu. Ku kula, Allahumma rabbana lakal hamdu. Wani lokacin annabi yakan ce Allahumma rabbana lakal hamdu. Iri ɗaya ne kawai, Allahumma ne aka ƙara. Kenan muna da lafazin me? Rabbana lakal hamdu, a rabbana wa lakal hamdu ko, da kuma Allahumma rabbana lakal hamdu. Me bambancin su? Ku duba littafin ku sosai. Babu? Ba bambanci? Wannan fa rabbana wa lakal hamdu, wancan kuma Allahumma rabbana lakal hamdu. Me bambanci? Waw ne kawai da Allahumma. To kenan wannan lafazin da aka ce Allahumma kenan ba waw a ciki. Kaji kenan babu magana Allahumma rabbana walakal hamdu. Yaya abin yake kenan? Allahumma rabbana lakal hamdu. Idan zaka kawo wawun sai ka ce me? Rabbana walakal hamdu. In kana buƙatar wawun, tunda ka saba da wawu, to cire Allahumma. To shine Ibn al-Qayyim ya ce wa ammal jam'u baina Allahumma wal wawu falam yasah. Hada tsakanin faɗin Allahumma da waw bai inganta ba. Wannan riwaya haka Ibn al-Qayyim ya faɗa a nan. Amma akwai wata riwaya da ta tabbatar kamar yadda ya zo cikin Bukhari da sauran littattafai. An ce annabi yana cewa rabbana lakal hamdu, rabbana wa lakal hamdu. Akwai rabbana lakal hamdu, akwai rabbana wa lakal hamdu, ko ba ka ba ne ba? Akwai Allahumma rabbana lakal hamdu, akwai kuma Allahumma rabbana wa lakal hamdu din da shi ya ce bai inganta ba, bai inganta ba shi a waransa bai inganta ba. Kaga kenan a wannan ra'ayi na Ibn Qayyim babu magana kace Allahumma rabbana wa lakal hamdu. To amma riwaya ta zo a cikin Sahih Bukhari kitabul adhan, an samu wani lafazin da annabi ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, Allahumma rabbana wa lakal hamdu, riwayar Imam Abi Huraira. To kaga akwai yalwa kenan a ciki. Wa kana sallallahu alaihi wasallam min hadihi italatu hadha ar-rukni bi qadri ar-ruku'i. Wannan rukuni, wani rukunin? Wani rukunin? Ku yi bayani mana. Na ɗagowa daga ruku'i. Kenan ɗagowa daga ruku'i ma rukuni ne. Kenan duk mutumin da ya yi sallah, sallar ƙoton kurciya ta gaggawa ɗin nan, sallar na ƙaruna, yana ɗagowa bai miƙe ya tsaya ba kawai ya wuce sujada, kaga ya jefar da rukuni. To bari ka ga sallah ta sunna ita ce ma a tsawaita wannan rukunin, kamar yadda ka daɗe a ruku'i, to kuma haka ake so ka daɗe a tsaye bayan ka ɗago daga ruku'i. Shi yasa akwai abin mamaki ƙwarai kaga mutum musulmi ya zo yin sallah wai nan da nan yayi ya gama. Wallahi wannan alama ce ta nifaqa. Malamai suna cewa munafukai su ne wadda suke yin sallah da gaggawa, yanzu yanzu za su yi su gama, saboda daman la yazkuruna Allah illa qalila. To ana so kenan idan ka dago daga ruku'i ka tsawaita, dan annabi ma yana tsawaitawa musamman a sallar dare.
Yana tsawaitawa, shi tsawaitawa mai yawa. Riwaya ta zo wata rana matan suke cewa an ji ya dago yana lirabbi alhamd, lirabbi alhamd, lirabbi alhamd. Kaga a can yanzu mun karanta rabbana walakal hamdu, allahumma rabbana walakal hamdu, rabbana lakal hamdu. Mun karanta wannan ko? To an samu a riwaya kuma annabi yana lirabbi alhamd. Kaga wani ƙari, lirabbi alhamdu, lirabbi alhamdu, lirabbi alhamdu. Malam yayi ta yi bila adadin a maimakon allahumma rabbana walakal hamdu. Godiya ta tabbata ga Ubangiji na, godiya ta tabbata ga Ubangiji na. Fasaha anhu annahu kana yaqulu fihi allahumma rabbana lakal hamdu. To ga wani ƙarin kuma, in kuna lissafawa yanzu mun samu addu'a wajen huɗu a ɗagowa daga ruku'in nan kawai. Ashe ba rukuni ne da ya kamata ya wasa da shi ba. Ga wani ƙari, allahumma rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. Allahumma rabbana lakal hamdu. Allahumma Ubangijinmu, godiya ta tabbata gare ka, kai ne ka cika sammai, shine mil'a, ka cika mali ma shi'iti. Ki tambaye ni a cikin dukiyata abin da kike so a nan duniya, in ina da shi zan baki. Fa inni la ughni anki min Allah shay'a, amma ni ba zan wadatar da ke, ka gani, a wajen Allah da wani abu ba. Karki ce in an je kiyama saboda ni babanki ne, misali ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga yana da matsayin, kaga yana da daraja, shi fa ya cancanta. Akwai inda aka faɗa ɗin Allah ya bashi matsayin nasa, ya yi amfani da shi wajen ceto a kiyama. Amma nunawa yake sallallahu alaihi wasallama, ni ba zan wadatar da ke da komai ba a wajen Allah sai abin da Allah ya bani. Ba wani mai ƙarfi da ɗaukaka da yake da wani matsayi a gurin Allah a kiyama zai ce wa Allah a yi kaza. Ku fahimci wannan karatun sosai. Waɗanda aka raba musu takaddun ceto, idan na je kiyama malam wane zai cece ni, malam wane zai tsallakar da ni. Kuna yaudarar kanku, kuna yaudarar mabiyanku. Babu wani mutum guda ɗaya da ya isa ya ce wai shi yau yana da wani matsayi a wajen Allah da zai zo ya ce kaza har tun a nan duniya ya ci alwashin wannan abu. Masu matsayin ma ba su san suna da shi ba, sai dai Allah ya nunnuna su ya ce wane wane je ka yi ceto. Kenan kowa ya ta kanshi. Kaga malamin ka wallahi bai sai ma komai ba. Alaƙar ka da shi a nan duniya ne kurum. Kana kwanciya a kabari wallahi shi kenan alaƙar ku ta ƙare. Kaga tsohonka, babanka, kana son shi yana son ka, wallahi bai isa maka komai ba. Kaga tsohuwarka, wallahi ba ta isa ta maka komai ba. Kaga abokananka, ba za su zo su yi taron dangi don sun ga an jefa ka wuta sai malam ya Ubangiji wannan dan uwanmu ne a taimaka mana. Babu, babu a kiyama, babu. Subhanallah. Amma yau wasu suna nan suna zaune. Na faɗa, na sha maimaitawa a karatu, har yanzu ba a daina sayarwa wasu aljanna a garin nan ba. Mutum ya zo saboda baho ne kai, a zo a yi maka cinikin gidan aljanna, a ɗauka a gaya maka ga kuɗin ka ɗauka ka biya. Kawai ka je wai kai ta yin abin da ka ga dama, saboda ai kai ka riga ka siye ta. Akwai wanda kuma ake ba su ita kyauta, akwai wanda kuma zuwa ake aje a shafe musu kansu. Wallahi ku daina ɓata kanku lokaci. Kuma in kun karanta nassi, ku rinka gane nassin, ku rinka fahimtar nassin, a rinka fasa bakin nassin, a yi bayani me yake nufi. Wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Kowa sai ya ta kanshi. Ba ga hadisin shafa'a ba, hadisin ceto ba, ba ga annabawan nan ba, ba ga mutanen duniya kowa ya tashi ba, an shiga firgici da tashin hankali, an tashi kiyamar, dan ana kwanciyar kabari duk an tada kowa, an miƙe, an shiga bala'i.
Yiwu a tafi aje wajen wancan annabi, ya ce wallahi ni ma ta kaina nake. Ka duba matsayin annabawa ba. Aje wurin wane, aje wurin wane, aje wurin wane. Sai shi manzon Allah da Allah daman tun a duniya ya masa alkawari a wannan rana, a wannan lokacin zai bashi wata daraja, al-maqamul Mahmud. To shine sai an zo ƙarshe wajensa zai ce to ana laha, ana laha, daman kujerar tawace. Wallahi har su Ibrahim, har su Musa, har su Dawuda, har su Suleiman, har su Ayyuba, har su Yusufa, har su Haruna, har su wane ne, wallahi ba za su iya yin komai ba a kiyama. Wallahi sai abin da annabi ya yi. To yaya za a zo ana cewa wai wane zai yi wani? Za ka faɗi kana kiran sunan wani, kuma an gaya ma cewa wane nan wai za ku haɗu shekara. Da kunne na na ji, ba wai gaya mun akai ba, da kunne na na ji wani ɗan ɗariƙa yana faɗa cewa wallahi wallahi ko a kiyama idan aka je wajen Allah, idan Allah bai sa ɗan ɗariƙar su a aljanna ba, sai sun yi challenging ɗin Allah. Da kunne na na ji, kar ka ɗauka wani ne ya gaya min, da kunne na na ji. Kuma aka masa kabbara. Kawai alkawari ne, duk wanda yake bin millarsu kawai sai Allah dole sai an sa shi aljanna. Kaga kenan ana yi wa Allah dole kenan. Da kunne na na ji shi ma wani yana faɗa cewa ka zo kana wani ɓata lokacinka a banza, goshinka ya yi baƙi ƙirin a banza, kai ne wani sallah kana abin nan sauransu. Ƙaunar ya Rasulallah, ƙaunar ma'aiki ta ishe ka komai. Ko ba ka yi sallah ba, ko ba ka yi azumi ba, ƙauna. To me amfanin ƙaunar da babu sallah? Ka ce kana ƙaunarsa kuma ba ka yi abin da ya zo da shi ba. To daga nan sai a gangaro a ce ƙaunar masu ƙaunar ma'aiki, sai a ce ƙaunar dangin ma'aiki. To wannan daman tarkacen su za a ɗebo a loda a ce su ne suke ƙaunar ma'aiki. Sai ka so su, idan ka so su ka gama yin komai. Kullum a ruku'i fa sai ka faɗi wannan, ka barranta da wannan abun, amma kuma aikinka baya nuna haka. Kun ji wannan? Wasaha anhu annahu kana yaqulu fihi, ya inganta ya kasance yana faɗa a cikin ruku'insa, Allahumma ighsilni min khataayaya. Yana faɗa a cikin sallarsa kenan. Wannan ai addu'a ta zo ne a cikin kamar du'a al-istiftah kenan. Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i was salji wal barad wa naqqini min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas wa ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Yana faɗin ta a buɗe sallah, yana faɗin ta idan an ɗago daga ruku'i. Amma ta fi shahara a buɗe sallah, du'a ul istiftahi salah. Ya Allah, Allahu akbar, igsilni min khataayaya, ka wanke ni daga kurakuraina da ruwa da ƙanƙara da raɓa. Ka haɗa mu waɗannan gaba ɗaya, mubalaga ne na cewa ka wanke ni tatas, ka wanke ni da ruwa, ka biyo da ƙanƙara, ka wanke ni, ka biyo da raɓa, ka wanke ni. Wa naqqini min adh-dhunubi, ka tsarkake ni. Ka san akwai wanki, akwai tsarkakewa ko tsaftacewa. Sai mutum ya wanke rigarsa, amma in ya zo wankin ƙarshe na tsaftace ta, sai isa sabulu i wanke ta, sai ga kumfan ma bai yi datti ba. To wannan wato at-tanqi kenan, naƙahewa, tsarkakewa. Ya Allah, ka wanke ni, ka tsaftace ni daga zunubi da laifuffuka, shine khataya, daga al-khata. Kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, kama yadda ake tsaftace farin tufafi daga Dauda, shine ad-danas, Dauda. Wa ba'id baini wa baina khataayaya, ya Allah, ka nisanta tsakanina da kurakuraina. Wai annabi yake faɗin wannan fa shi kanshi, ka nisanta tsakanina da laifufukan da na yi, ban san ganin su. Kama ba'adta bainal mashriqi wal maghribi, kamar yadda ka nisanta tsakanin gabar da yamma. Ba ni ba. Me yasa idan za ku yi harka sai kun nemi mai kyau? Me yasa idan kun zo sallah ba kwa neman liman mai kyau? Why? Mu daina ɓata lokacinmu muna gargajiya a cikin sallar mu.
Akwai waɗanda kawai su sun riga sun saba sallah haka suke yin ta a lalace, a gargajiyance, a anguwa an saba haka ake yi. Ba ruwan Allah da anguwa an saba haka ake yi, wallahi ba ruwan shi. Yasa duk wanda za ku sa limami a masallacin ku ya zamanto yana da iliminta, ba wani alfarma, ba compromise. Kuma ba kowane Ustaz ne ya iya sallah ba. Aya mun ga Ustaz ne da ɗan gemunsa, a'a, Ustaz ku kwankwashe shi, yana da karatu. Kuma yaya ibada ta suke? Kuma in liman yana muku kuskure a sallah, ai mai nasiha. Kar ku zo ku jefa sallar ku cikin hadari. To ya za a yi? Ai wallahi ka san matsalolin ne, abubuwan ne, in ka yi bayani sai a ce kaza. Kai baka yi masa gyara ba, kuma ka je yana zuwa yana loda ku. Yanzu direba ya ɗauke ku yana shiga mugun overtaking da ku, ku ce wai kuna jin tsoron ku yi mai magana. Direba ya ɗauke ku yana nema ya shigar da ku gindin tirela, kuna cewa to ya za a yi, ai gwanda a ƙyale shi dan an yi magana akwai matsala. Za ku yadda? Wai wani dattijo ne ya shiga mota zai je wani gari. Kai direba, an zo an biya kuɗin mota, an yi komai, ana shiga direba ya sai gyaɗa ta ₦50, gyaɗa ya zuba ta a gefe wajen giya, ya sa giya kakaka kaka far suna tafiya. Shikenan ana tafiya yana ɗauko gyaɗa yana fas fas yana ɓarewa yana jefa. Tsohon nan yana kallon sa yana hararan sai ya ce, kaga yaro dakata, tsaya. Alhaji ruwa za ka kama? Ya ce tsaya dai kawai, tsaya ɗan tsaya. Ya ce ka kammala cin gyaɗarka, ba sauri muke ba, in ka gama ci sai ka tuƙa mota. Amma matuƙar za ka ci gyaɗan nan kana tuƙa mota, to ba da ni ba. Alhaji ya za a ɓata lokaci don cin wannan irin gauga'iyin waɗanda suke cikin mota wanda ba su san alhakin kansu ba. Kaga wannan rayuwarsu yake ƙoƙarin karewa. To yaya za ka bari limamin ka yana maka sallah mara kyau? Shikenan ka mai da shi ka wanke shi baya laifi. Ku gaya musu gaskiya, ko a takarda ne a rubuta mai. A karamakallah ɗan kula da sallan nan. Wallahi ba a yi laifi ba, wallahi an taimake shi kuma an agaza masa. So manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana ainihin wato yin waɗannan addu'o'i a cikin sallarsa, hatta kana bi qadri ruku'i, kai har sai ya kasance daidai gwargwadon ruku'insa. Wa zakara Muslim an Anas, Imam Muslim ya rawaito daga Anas, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qala sami Allahu liman hamida, manzo Allah idan ya ce sami Allahu liman hamida, qama hatta naqula, zai yi ta tsayuwa bayan ya ce sami Allahu liman hamidahu, wallahi har sai mun ce kada auhama, kai annabi fa yayi wahami fa. Kamar yayi wahami, ko dai annabi ya ɗauka a raka'a yake karatun sura yake ne, amma wallahi ba wahami yayi ba. Yakan yi wannan aikace ya ce sami Allahu liman a daɗe sai a ɗauka kai ko tasbihi za a yi masa ne. Wannan fa ina gaya ma ba wai a karatu ba na sallah ba, a ɗagowa daga ruku'i, ɗagowa daga ruku'i. Wannan shine shiriyar manzon Allah sananniya. Takaita wannan rukuni guda biyu, ruku'i a taƙaice shi shine taqsir, ɗagowa daga ruku'i a taƙaice shi shine taqsir. Yin wannan samun sakaci a cikin taƙaice wa mutane ruku'i da ɗagowa daga ruku'in su, an samo shi ne daga sarakunan Bani Umayya a wancan lokaci, har sai da wasu ma jahilai suka ɗauka ma ai sunna ne ma kar a yi ruku'i cikakke, kada a daɗe a ɗagowa daga ruku'i, saboda su yallaɓuka ne, su suna ganin a daɗe a ruku'in nan zai ɓata musu lokaci, ko wataƙila daɗewa daga ɗagowa daga ruku'in nan zai abu nan, sai ake taƙaicewa. To wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Ku yi sallah ku cikakkiya. Faslun. Thumma kana yukirru, thumma kana yukabbiru wa yakhirru sajidan wa la yarfa'u yadayhi, wa kana yada'u rukbatayhi thumma yadayhi ba'dahuma, to thumma jabhatahu wa anfahu. Hadha huwa as-sahih. فكان أول ما يقع منه على الأرض الأقرب إليها فالأقرب، وأول ما يرتفع الأعلى فالأعلى. فإذا رفع رأسه، فإذا هكذا، فإذا رفع، رفع رأسه أولا، ثم يديه، ثم ركبتيه، وهكذا عكس فعل البعير. وقد نهى عن التشبه بالحيوانات في الصلاة.
Fanaha an burukin ka burukil ba'iri waltifatin kaltifati sa'alabi waftirashin kaftirashi sabu'i wa iqa'in ka iqa'il kalbi wa naqrin ka naqril ghurabi wa raf'il aidi waqta salami ka aznabil khayli shumus. Wa kana yasjudu ala jabhatihi wa anfihi duna kauri al-imamati ولم يثبت عنه السجود عليه. وكان يسجد على الأرض كثيرا وعلى الماء والطين وعلى الخمرة المتخذة من خوص النخل وعلى الحصير المتخذ منه وعلى الفروة المدبوغة. وكان إذا سجد مكن جبهته وأنفه من الأرض ونحى يديه عن جنبيه وجافاهما حتى يرى بياض إبطيه. وكان يضع يديه حذو منكبيه وأذنيه ويعتدل في سجوده ويستقبل بأطراف أصابع رجليه القبلة ويبسط كفيه وأصابعه ولا يفرج بينهما ولا يقبضهما. وكان يقول سبحان ربي الأعلى وأمر به، ويقول سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي، ويقول سبوح قدوس رب الملائكة والروح. Ibn Qayyim Allah ya masa rahama yanzu ya shigo da wata matsala ce wacce take ta rikici. In nace ta rikici, wato an kai an dawo a tsakanin malamai wanne ne daidai. Na farko dai ina so ku mai da hankali a nan. Thumma kana yukabbiru wa yakhirru sajida. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance in ya ɗago daga ruku'i, ya gama addu'ar ɗagowa daga ruku'i, to yana yin kabbara sai ya faɗi yana mai sujjada. Allahu akbar. Yukabbiru wa yakhiru sajidan. Yana yin kabbarar yana tafiya sujjada. Amma wala yarfa'u yadayhi, baya ɗaga hannayensa yayin da zai tafi sujjada. Yanzu ba mun ce in ya ɗago yana sami Allahu liman hamidahu, in ya ɗago daga ruku'i ba yana ɗagawa ba? To ɗaga hannun nan guda ɗaya ya isa. In lokacin da zai kabbara tafiya sujjada baya ɗaga hannun shi. An ku gane? Mumtaz. Wa kana yada'u rukbatayhi thumma yadayhi ba'dahuma thumma jabhatahu wa anfahu. Bari mu tsaya ana. Hada huwa sahih. Yana sanya gwiwowinsa idan zai tafi sujjada. Ba ya ce wa khiru sajidan ba? To idan zai tafi sujjada ɗin nan, yana tafiya ne hannayensa ne suke fara zuwa ƙasa, ko kuma dai gwiwowinsa ne suke fara zuwa ƙasa? Shi nan Ibn al-Qayyim sai ya faɗi ra'ayin da ya fi gamsuwa da shi. Ya ce yana fara kai me? Wa kana yada'u rukbatayhi, gwiwowinsa yake kaiwa. Thumma yadayhi, sannan sai hannayensa su biyo baya. Thumma jabhatahu, sai goshinsa da hancinsa. Wannan shine ingantaccen magana, in ji Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama. Tayyib. Akram kallah, bismillah dai har yanzu. Sai ya tashi ko mu ɗauke wannan teburin gaba ɗaya. Idan yayi a nan ƴan uwa za su gani? Na'am? Tayyib. Yanzu ku yanzu bari in tambaye ku. Idan mutum ya zo zai tafi sujjada, hannunsa zai fara kaiwa ƙasa ko gwiwa? Hannu. To abin mamaki kuma gashi yanzu a nan an ce wai gwiwa zai kai. Nan gurin abin da nake so bari mu yi wannan aikace. Thumma kana yukabbiru wa yakhiru sajidan. Kai mana ruku'i, kai mana sami Allahu liman Hamidu. Allahu akbar. Lafiyayyen ruku'i fa. Yawwa.
Kaga wannan sunna ce tsantsa. Sami Allahu liman hamidahu. Kaga yadda ya daga hannunsa? Ka zaɓi daga hannu setin kunne ka zaɓa ko setin kafaɗa ka zaɓa? Setin kunne ka zaɓa ko? To dama ai mun yi ko? Ko dai setin kunne ko setin kafaɗa. Mumtaz.
Wannan za a yi?
Na'am?
Wannan za a yi?
Yawa, sai abu na biyu. Ya ce yana yin kabbara ya wuce ya sujada. To ya ake?
Littafi.
Eh. Allahu akbar. Kaga a nan kamar ya Allahu akbar. Yana yin kabbarar yana me? Yana tafiya. Idan haka ya kamata ka yi, tashi ka tsaya. Idan liman ne kai, idan ka fahimci cewa sai ka yi kabbara ka wuce, to tabbas mamunka za su riga ka. Dan akwai 'yan gaggawa. Yana ji ka watsa kabbaran nan, to shi tuntunin ya yi gaba. Akwai wata rana ina sallah a wani masallaci, ina limanci. A gefe na haka ina ganin wani ya riga ni sujada. Kafin na tafi ma shi tuntunin ya yi nisa. Da ya zo zai yi sai ya rasa yadda ni kuma ban ƙaraso ba. Ni kuma sai na jinkirta. In ga ya zai. Na tafi a nutse mu ga ta tsiya. Wallahi malam sai ya tsaya a tsaka-tsaki. Shi bai yi sujadar ba, shi kuma ba a tsaye ba, su kuma mamu suna jiran sai liman ya yi. To wannan shine sunna. Abin da ya zo a sunna, annabi ya ce kada mutum ya yadda ya yi sujjada sai ya ga liman ɗinsa ya sa goshinsa a ƙasa. Maganar ka yunkura za ka tafi sujjada fa, sai ka ga liman ɗinka goshinsa ya taɓa ƙasa. To ya ilahil alamina, ina limaman da suke wa mutane gaggawa a sallah? Tunda annabi ya ce kar ka yi sujjada kai mamu sai ka ga liman ɗinka ya kafa goshinsa a ƙar. To wasu limaman 'yan gaggawa in ka ce wannan ɗin za ka yi, in Allah ya sa da yana ɗora goshin nan yadda ka san akan gaushi ya ɗora, Allahu akbar, kafin ka tafi ma ya riga ya ɗago. Kaga ya wuce ka da rukuni guda. To shine lallai ayi sallah a hankali. Yanzu a nan ina so ku fahimci wannan rukunin, tunda muna tafiya ne shirya annabi akan sallah. Yana yin kabbara yana tafiya sujada. Mun gama wannan ko? Mumtaz. To sai kuma maganar kaiwa idan za a yi sujadar nan, hannu ne da gwiwa yanzu shine damuwar mu. Shin hannu ne zai fara zuwa ko gwiwa ne zai fara zuwa? Malam ku tashi, malam Adam ku tashi ku. Kai ma kurma tashi, ga ya mai kai ka ce ya tashi. Ku tashi ku miƙe, ku tashi. Yawa, ga ku ga liman ɗinku. Ga ku ga liman ɗinku. Kai ma jona, taso kai ma. Yawa. Ku yi haƙuri yan uwa, yau ba a sa muku projector ba. Da Allah ina so ku lura da su. Ku lura da mamu. Bismillah. Allahu akbar, ka yi sujjada ka tafi. Da ƙarfi za ka yi. Kun ga mamun? Kai, ka ɗago mana, sun ɗago mana. A nan abin da nake so ku gane, kun ga mamun wasu gwiwa suka kai, wasu hannu suka kai. Ko yanzu in za mu yi sallar isha'i nan za gani, wani hannu yake fara kaiwa, wani gwiwa yake fara kaiwa. To akwai saɓanin malamai ne akan matsalar cewa an kamanta Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kada a yi kamar yadda raƙumi yake yi. Fanaha an burukin ka burukil ba'iri. Annabi ya hana wucewa a yi sujjada, a yi durƙuso kamar yadda raƙumi yake durƙuso. Ya hana. To yaya raƙumi yake durƙuso? Hannu yake fara kaiwa ko gwiwa? To a'a, a'a, ku daina tsu. Aikin da zan bayar ana ta nuna min lokaci yayi. Dama na gaya muku akwai saɓani. Don Allah a taimaka mana. A yi ƙoƙari Malam Aminu a samu mai projector. Malam Adam ka zo ka taimaka mana. Wani ya je ya nemo mana raƙumi a abbatuwa. Lokacin da raƙumi zai tsuguna, shin gwiwarsa yake fara kaiwa ko hannu?
Yanda za ka gane wannan, ka tambayi masu raƙumi su gaya ma ina gwiwarsa take, ina hannunsa, saboda joint ɗinsa ba irin joint ɗin akuya ba ne. To Annabi ya ce kada a yi irin yadda raƙumi yake yi. So a ɗauko mana hotonsa a waya, ba ɗaya ba ba biyu ba, a sunkuyar da shi yayin da zai tsuguna, a nuna mana ya yake tsuguna, mu sa a projector mutanen da suke a waje su gani. Sannan kuma a ɗauki hoton waɗanda suka san raƙuman su gaya mana cewa nan ita ce gwiwa, nan shine hannu. Sai a ja linzamin raƙumin a tsugunar da shi, mu ga gwiwarsa yake fara kaiwa ko hannunsa yake fara kaiwa. To kaga idan sun gaya mana, tunda su ne suka san raƙumin, to idan raƙumi gwiwa ya fara kaiwa, to Annabi ya ce kar ka yi irin na raƙumi. Kenan wanda suke kaiwa gwiwa kuskure suke. Idan kuma raƙumi hannunsa yake fara zuwa ya taɓa ƙasa, to kenan kaiwa gwiwa shine daidai. Kun fahimci wannan? To wannan shine matsalar da za mu tsaya a kanta insha Allah usbul qadim. A taimaka, muna so mu samu suwa za su mana alƙawari, wa suke da alaƙa da abbatuwa za su iya zuwa wajen raƙuma. Za ka je kana da waya mai kyau za ka ɗauko mana ko? Na'am. To ai yau ba a kawo projector ba, a haɗo mana, kar a yi guda ɗaya, kar a mana guda ɗaya, a kawo mana raƙuma. Na'am. To ga wani ɗan gindin raƙuman ma gaba ɗaya ma. Yawwa, wallahi da muna da hali da mun jawo raƙumi gurin nan wani sati. Wallahi tallahi kuwa. Saboda ni wannan matsalar wato tana damuna ƙwarai da gaske. Kai ta karatu, kai ta karatu, kaga ana ta buga maka kai. An kasa ganewa, ko malamin da zai zo ya bayani ba zai iya ce maka raƙumi gwiwa yake fara kaiwa ko hannu yake fara kaiwa ba. To da sai a sunkuyar da shi muna kallo mu gani. To amma dai tunda babu hali a yi mana shi a waya, a kawo da wuri, a samu ɗan uwa Malam Adam, za mu yi maza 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 a sa shi, sai a haska shi a projector mu ga yanda raƙumi yake, sai mu ɗora karatunmu ko mu kawo maganganun malamai. Dan shi kansa abin da ya sa Ibn Qayyim ɗin, wasu malamai sun masa raddi, sun ce ba haka ba ne. Kuma abin mamaki ka duba, yana kawo sai ce haza huwa sahihu, wannan shine sahihi. Wasu kuma suka ce haza huwa al-khata'u, wannan ɗin kuskure ne, raƙumi ba haka yake ba, kaza yake. To Annabi ya liƙa matsalar durƙusan sallah da kada a yi irin yadda raƙumi yake yi. To shine matsalar, kuma ba kowa ba ne ya san ya raƙumi yake yi ba. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah kai mana arziki ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya mana arziki ya yafe mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.